Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Zainab ta ji wani irin sanyi yana shigarta, da sauri ta ce, "Ni dama boka ne kawai ba na son bi, amma tunda akwai mafita ki sanar da ni don Allah. Burina ta bar gidan nan ta ƙyale ni da mijina. Na san yanzu hankalinsa zai kwanta tunda ya sami yaran da yake so." Hajiya Turai ta ce, "Ba ki da matsala, addu'a kawai za a yi mata. Mahaifina malami ne shahararre, yana sauke Alƙur'ani da wasu addu'o'i. Za ki ga yadda hankalinsa zai dawo jikinsa, amma kin san irin wannan sai an buƙaci kuɗin da za a yi yanka da sadaka." Zainab ta yi murmushi cikin jin daɗi ta ce, "Kamar nawa ake so? Ko da 500,000 za ki ba da ai ya yi, saboda a yi yanka da shanu, su ne magani yake aiki take." Ta ce mata, "Kar ki ji komai, in har burina zai cika, abin da na mallaka zan iya bayarwa. Balle wasu ƙananan kuɗi, ko ba ki san mahaifina waye ba, sannan da mijin da nake aure?" Hajiya Zainab ta yi dariya ta ce, "Ina zan sani? Kin san ni a Yola nake, kin san ko ke a TikTok muka haɗu saboda kina burge ni ya sa na ƙulla ƙawance da ke, ga shi mun zama ƙawaye sosai. Ina gaya miki duk hotunanki na adana su saboda kina burge ni." Dariya Zainab ta yi ta saki jiki suna ta hira, har hoton AM ta tura mata, ta gaya mata family ɗinsa da komai nashi. Hira suka yi sosai sannan ta kashe waya, a ranta ta ji ɗan sanyi, ta kwanta bacci. "Juwaira, ya kamata ki tsaya ki fahimce ni, gabaki ɗaya kin canza, babu ruwanki da ni. Ko fa dariya kike na zo kusa da ke za ki canza fuska." AM ya ce da ita bayan ya riƙe hannunta da take son tashi daga falon ganin ya shigo. "Ina son na je gurin mama, ka kai ni gurin mama, ko da hakan zai zama silar rabuwarmu ne." Ta faɗa cikin kuka. Jawo ta ya yi zai rungume, amma sai ta saka hannayenta ta daƙile hakan, yayin da hawaye yake turereniya a fuskarta. "Aurenmu ba rabuwa har abada. Ashe yaudarar kaina nake da nake gaya miki za mu rabu, saboda ina ganin ki a kusa da ni ne. Juwaira, ban san ina masifar son ki ba sai da na ga za ki mutu ki bar ni. In har kika ga mun rabu, to ki tabbata numfashina ne ya yi bankwana a gangar jikina. Ni da ke tamkar hanta da jini ne." Faɗawa jikinsa ta yi tana kuka ta ce, "To ka kai ni gurin mama, ina son na roƙi yafiyarta." "Zan kai ki gurin mama, har ma ki daɗe a gurinta. Amma ki bari sai kin yi 40, sannan 'yan biyu sun ɗan yi ƙwari, kar ki kwaso musu iska." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai dama yanzu kai komai son kai kake a cikin shi saboda yaranka, sai ka hana ni ganin uwata." Dariya ya saki, ya yi nasarar haɗa ta da jikinsa ya ce da ita, "Ba za ki gane son da nake musu ba. Wai dama haka Allah yake saka so a tsakanin iyaye da 'ya'yansu? Kin san Allah da kika haifa mini yaran nan ji nake kamar na maida ke cikin cikina, ko kuma na haɗe jikinmu zuwa abu guda." Jikinta ta janye tana jin wani irin farin ciki a ranta, tana tunani da ta san haka zai so ta in ta haihu, da ba ta ringa wahalar da kanta gurin zubar da ciki ba, ta ringa shan wahala a banza. "Zo ki ji wani labari, ni fa so nake kawai na maida cikin baby mai kamar ki." Ware idanunta ta yi da ƙarfi ta janye jikinta, "Allah ya kyauta, ko 40 ban yi ba sannan ba ka da tausayi, na lura." Dariya yake yi sosai yana shafa kansa. "Inna lillahi, Abdul, dama shaƙiyancin da za ka ringa yi kenan, ka hana Momi ta tafi da ita gida ko? Duka yau kwanansu 25." Hajiya Binta ta ce da ƙarfi tana tafa hannu ganinsa a haka. "No, ba laifina ba ne, ita ce ta kira ni, amma ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Juwairiya da kunya ya kama ta saboda yadda ta gan su ga kuma sharrin da ya mata. Kawai sai ta saka kuka ta kasa magana. Dariya ya mata da gwalo ya fice da sauri bayan ya ɗauki yaransa. "Matsa ki bani guri tunda kin zama shashasha. Ina ƙoƙarin haɗa ki shine kike so ki bashi kanki? Kin dai san halin maza. Na ɗauka bari za ki sai yaranki sun yi ƙwari tunda yana da wata matar. Amma ke daɗi miji ya kai ki ya baro ai." Juwairiya ba ta ce komai ba don tsabar kunya da takaici. Kwanansu 30 aka yi wa Hajiya Binta rasuwa a garinsu. Kan dole ta shirya ta tafi bayan ta yi mata faɗa sosai akan ta kula da kanta.
Kuma an kawo mata mai aiki wacce za ta ringa dafa mata ruwan zafi da kula da 'yan biyu. Zainab ba ta ƙara shiga cikin tashin hankali ba sai da AM ya koma ɗakin Juwairiya da kwana. Ba kunya ya ce zai kula da yaransa ne. Hankalinta ya tashi matuƙar gaske. Tana kuka ta kira Hajiya Turai, amma sai ta kwantar mata da hankali kan cewar ana saukar karatun ne, ta ƙara haƙuri. Kwance suke a kan gado, Juwairiya ta miƙe ta ɗauki Hassan da ya fara kuka za ta ba shi nono. Cije baki ta har da ‘'yan ƙararta saboda ya kama da ƙarfi. Dariya AM ya mata ya ciro wayarsa yana ɗaukar yadda yaron yake shan nono. Ke dai wallahi raguwa ce, har yanzu kin kasa daina jin zafi in kina breastfeeding ɗinsu. Hararsa ta ce, haka ma za ka ce ko? Ai ni yaran nan tsoro suke bani fa. Dole a fara ba su abinci da wuri saboda sun cika ci. Ba kamar ma Hassan da ba shi da haƙuri. Ai ke kika koya musu da cikinsu, wani irin abinci ne baki ci ba? Dariya ta yi, a haka ma za ka ce ko? Ta kwantar da Hassan da ya gama shan nono, ita ma ta kwanta. AM ya tallafo ta yana aika mata da saƙo, da sauri ta ture shi ta matsa gefe. Please Juwaira, na ga fa kina sallah. Ya faɗa a muryar da ta kasa hana shi abin da yake mata kuma ta kasa ce masa komai. Hankalin Juwairiya ya kwanta. Hankalinta ya kwanta ga yaranta masu kama da Larabawa suna ta girma da ƙiba. Gwanin ban sha'awa da su, ga soyayyar dangin miji da suke ji kamar su lashe ta da yaranta. Uwa uba ga soyayyar miji da yanzu ta san babu abin da yake so kamar ita da yaranta. Suna ta shirye-shiryen zuwa gurin mama, AM na ta loda siyayya. Burinsa mama ta yafe masa ta bar masa Juwairiya, wacce yake ji in har mama ta ce ba za ta dawo ba sai dai su zauna tare a gidan. Dan a yanda yake jin ta ba zai iya barin ta yi mishi nisa ba. Zainab da ta ji shiru-shiru Hajiya Turai ba ta neme ta ba bayan ta tura mata ₦1 miliyan. Ita burinta aiki ya cika. Kiran wayarta ta dinga yi wanda tun da suke ba su taɓa waya ba ko voice ba sa yi in suna chat. Amma Zainab ta yi mata ya fi sau nawa. Ita ce dai ba ta yin voice kuma ba ta taɓa tambayar ta dalili ba, don ba wannan a gabanta. Hankalinta ya tashi matuƙa da ta duba kusan sati 2 ba ta hau online ba. Ta kira wayarta a kashe sai ta fara ɗan tsoro a ranta. Cikin sa'a da yamma sai ta hau online, sai ga saƙon Hajiya Turai kamar haka. Salam, ki yi haƙuri kin ji ni shiru kwana 2 ko? Matsala aka samu, kuɗin da kika bani na ciro daga banki. Ɓarayi suka biyo ni suka ƙwace, kuma mahaifina ya ce mijinki mai taurin kai ne, dole sai dai ki ba da miliyan 2 ya yi miki aiki. Wani irin uwar ashar ta danna mata ta ce, ba ki da hankali ko? Ashe gurin boka kika kai ni ba malam ba? So kike ki ɓata min aure na? Banza wadda aka ci da su da haram, wataƙila damfara ta za ki yi. Abin da ta tura mata kenan har da wasu maganganu ranta a ɓace. Jim kaɗan tana riƙe da waya sai ga saƙon voice ya shigo daga gurin Hajiya Turai mai tsayi. Tsananin mamaki ya sa ta kasa buɗe saƙon saboda bata taɓa tura mata ba. Amma daga bisani sai ta buɗe saƙon ta fara ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab ta ce tare da wurgar da wayarta cikin tsananin tashin hankali. AM da ke ɗakinsa ya fito daga wanka, daga shi sai tawul ɗaure, ya fito da gudu zuwa ɗakinta don ya ɗauka wani mummunan abu ya faru. Zainab, lafiya? Wa ya mutu? Ya riƙe ta yana faɗi tare da girgiza ta ganin yadda ta saka uban ƙara kuma take kuka tamkar wadda iyayenta suka mutu. Zainab da tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskarta da sauri ta ture shi don gani take shi ya saka ta a cikin wannan matsalar. Fita ka bani guri mayaudari, na tsane ka mara cika alƙawari. Ta faɗa cikin tashin hankali. AM ya buɗe baki zai yi magana ta yi jifa da kwalbar turarenta ya bugi show glass ɗinta. Kayan ciki suka fashe. A zafafe ta ce, please na ce ka fita, I hate you. Ba tare da wata dabara ba ya fita yana mamakin me ya faru. Saka ɗan makulli ta yi a ɗakin da ta ɗauko wayarta da ta yi jifa da ita. Har ta fara fashewa ta kunna voice ɗin da ta turo mata, wanda ya ɗaga hankalinta ga abin da ta ji kuma muryar namiji ba mace ba. Kenan dama Hajiya Turai namiji ne? Ta yi mata ƙaryar mace ce? Tsananin tashin hankali ya ninku a fuskarta tuna irin hotunan da take tura mata waɗanda ba su dace ba don kawai tana mata comment mai tsawo tana kuranta ta. Hajiya Zainab, kenan a tunaninki ni na mace ce? Ba ki da hankali, duk kin faɗa mini sirrinki da family ɗin mijinki har ma da hotonsa da inda zan same shi.
In kina son zama da shi, ba kya son ki rabu da shi, to ki turo mai duk wata kadara taki. Ko na tura masa da hotunan da kike sakawa. Saboda kin faɗa mini bai san kina yi ba. Kin ga in na tura masa sakin ki zai yi ya zauna da matar da kika tsana. Kuma har chat ɗin da muka yi a kan a yi magani a kori kishiyarki sai na tura masa. Zainab ta shiga cikin tsananin tashin hankali, ta rasa wa za ta gaya ma wannan tashin hankalin. Da sauri ta kira Momi ta fashe mata da kuka. Ta kwashe komai ta faɗa mata, sannan ta ƙara da cewa, babban tashin hankali na Momi, AM ya tsani macen da take ɗora hotunanta a social media. Ya sha faɗa mini haka, wannan dalilin ya sa na ɓoye masa don ba zan iya daina ɗora hotona ba. Ban kuma taɓa gaya masa ba saboda na gane sam chat bai dame shi ba. Ya fi ga kallon news, sai dai kuma in an turo mishi ta saƙo sai ya duba. Momi ta shiru tana jinjina lamarin a ranta, zuwa can ta ce, kin cika kafiya Zainab. Sam ba kya ɗaukar shawara, sai abu ya jagule ki damu mutane da kuka. Domin da a ce kin yarda da shawarata da ba ki haɗu da wannan ɗan damfarar ba. Dan blackmailing ɗinki yake son ya yi. Akwai wani bambancin boka da malam ne? Ai duk wanda zai ce miki ki kawo kaza zan yi miki kaza, to duk kanwar ce. Kawai ki amince da nawa shawarar, ba sai kin je ba. Komai zai tafi daidai. Kuma ki kwantar da hankalinki, shi wannan ɗan iskan ki ce ya baki nan da kwana 10 za ki turo masa. Kafin wannan lokacin AM ya zama naki ke kaɗai. Kin ga mun juyar masa da hankali, komai zai faɗa masa ba zai iya kataɓus ba. Don ba zai ƙara ganin wani da mutunci ba sai ke. Kuka ta fashe da shi ta ce, ko me za ki yi Momi a yi in har ba zan je ba. Sannan ina son Juwairiya ta bar mini gidana. Yaran su dawo hannuna, ya rinƙa nuna mini so irin yadda yake mata. Don Allah na san ba haka ta bar shi ba. Bayan sun gama magana suka kashe wayar. Zainab ta ije wayar bayan ta tura masa saƙon ya yi haƙuri, za ta tattara komai ta ba shi. Kwanciya ta yi a gado, hawaye yana bin kuncinta, gabaki ɗaya tsanar kanta take, domin tunda ta taso ta fahimci halin mahaifiyarta ta tsani shirka. Amma a dalilin son da take ma AM ya sa ta yi shirka. Gani take yi kamar bai yi wa rayuwarta adalci ba. Da kuma ta dubi ga hadisin da ya nuna alamomin munafiki, sai ta ga ai duka ita da AM masu laifi ne a gurin Ubangiji. Saboda ya ɗaukar mata alƙawari bai cika ba. Da haka in Juwairiya ta fita daga rayuwarsu, sai su taru dukkansu su yi istighfari. Miƙewa da sauri tai tana share hawaye, ta buɗe masa ƙofar da yake ta ƙwanƙwasawa ya shigo. Zainab, wai me yake faruwa ne don Allah? Ki kwantar da hankalinki. Ku zauna lafiya da Juwairiya a matsayin abokiyar za. Katse shi da sauri tai ta ce, don Allah ka rufe mini baki, ya ishe ka. Wallahi baka isa ba, ka fita daga cikin ɗakina, ba na son ganin ka. Ta faɗa tare da nuna masa hanyar waje. Ga mamakinta sai ta ga ya fita da sauri ba tare da ya ƙara kallon ta ba. Wato duk abin da za ta yi sai dai ta yi. Ya shirya zama da ita kenan? Haba ina, ta ya za a yi na nuna 'yar talaka sai a ce wai mijina yake aurenta? Nake kishi da ita kuma har ta fi ni matsayi a gurinsa, ina ba zai yiwu ba. Washegari Zainab ta dawo aiki tana ta sake-sake a ranta har ta kwashe motarta ta fita. Riƙe da jakar aikinta da ɗan makulli tana karkaɗawa cikin takaici, gabaki ɗaya ranta a ɓace yake. Hatta iskar da take shaƙa a duniya baya tafiyar mata ta yadda take so. Tana jin kamar ita kaɗai duniya ba ta yi mata maraba da zuwanta cikinta ba. Duba ga yadda al'amura suka rikice mata. Saɓanin da da take cikin gata da jin daɗin rayuwa, sam bata san wani ɓacin rai ba. Turo ƙofar ta ta shigo cikin falo, sai dai abin da ta ga AM da Juwairiya suna yi ya sa ta gwammace da ma mutuwa ta yi a hanya. Idanuwanta ba su nuna mata wannan tashin hankalin ba. Tsaki ta saka da ƙarfi tana kallon shi a matsayin ƙazami yake bibiyar macen da bata yi 40 ba. Amma kuma wani kishi ya taso ya turnuƙe ta saboda kwana biyu da take fushi da shi. Sam baya neman wani abu daga gare ta. Amma Juwairiya da take jego yana nanike da ita. Da sauri Juwairiya ta ture shi ganin Zainab ta shigo, ta ɗauki Hussein da ya farka yana kuka. AM da ya ji kunya lokacin da suka haɗa ido da ita da take ƙoƙarin hayewa sama, sai ya sosa kansa. Ya miƙe tare da kashe ma Juwairiya ido ya bi bayanta.
Tauraruwar zuciyar AM, kin dawo? Barka da shigowa likita bokan Turai. Mai farke mutane ta ɗinke. Ya faɗa hakan cikin borin kunya don ya rasa ta inda zai fara ya fara tare ta. Rungume ta yi ta baya daidai lokacin da take tuɓe kayanta za ta shiga wanka. Da sauri ta janye jikinta tare da ɗaga masa hannu. Lokacin da ya ƙara matsowa kusa da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.